Assalamu alaikum masu kallon mu gida da waje. Barkamu da saduwa da ku a dandalin baje koli da ke kan titin bypass a nan garin Gusau, babban birnin jiha. Dandalin da za a gudanar da wannan biki mai cike da ɗimbin tarihi na ƙaddamar da askarawan Zamfara, wato zaratan matasa da gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal ta ɗauka domin taimakawa a fafutukar da ake yi na murƙushe matsalar tsaro da ta addabi wannan jiha ta Zamfara tsawon shekaru. A yanzu haka dai wannan wuri ma iya cewa ya soma ɗaukar harama, inda waɗannan zaratan matasa su 4,700 da za a yaye a wannan dandali da dama sun fara isowa a wannan wuri. Haka ma a ɓangaren Mafaro ma manyan baƙi ne suka fara kawo jiki, musamman iyayenmu sarakuna ƙarƙashin jagorancin mai martaba Sarkin Zamfara kuma shugaban majalisar sarakuna ta jihar Zamfara, Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad, da mataimakinsa mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Ibrahim Bello OFR, da mai martaba Sarkin Mafaran Kuri, da mai martaba Sarkin Gabas na Shinkafi, Sarkin Fulanin Mauludu, da mai martaba Sarkin Kwatarkwashi Alhaji Garba Ahmad Kwatarkwashi, da mai martaba Sarkin Kurmi Moriki. Kusan duka sun riga sun iso a wannan wuri, dakon isowar manyan baƙi, a musamman shi mai daraja gwamna da 'yan tawagar sai domin soma wannan gagarumin taro. Muna fatar za ku kasance tare da mu don kawo muku yadda wannan gagarumin biki mai cike da ɗimbin tarihi zai gudana a wannan jiha tamu ta Zamfara ba tare da jinkiri ba. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya taimaki waɗannan bayin Allah a wannan mataki ko ƙuduri da ake da su na ganin sun ba da gagarumar gudunmuwa domin a ci gaban sha'anin harkokin tsaro a wannan jiha ta Zamfara. A kasance.